Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh 'yan wannan gida, barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Ku yi haƙuri sakamakon labari bai kawo muku a kan kari ba, sakamakon abubuwa ne da suka ɗan shiga gabanmu. To, ku dai yi haƙuri da mu akan wannan fanni. Insha Allah muna ƙoƙarin komai ya tafi daidai insha Allah. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi, mun gode kuma da sharing da kuke mana da subscribe da kuma liking. Godiya muke yi. To, yanzu za mu shiga cikin littafin namu. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 30. Haka kawai a ɗaya rana komai nasa ya birkice. Lissafinsa komai ya ƙwace, shi ba haka ya tsara ba. Jin yake idan tana kuka shi ma kamar ya yi kuka. Hankali ya ce mata, ki yi haƙuri please, ki sha. Idan kika sha zan fita kuma ba zan sake dawowa ba. Kuma zan ajiye miki magungunan ki, ki sha da kanki. Please ki yi haƙuri. Bakin nata ya buɗe a hankali sannan ya zura mata maganin. Sannan ya ɗauko ruwa ya bata. Bayan ta haɗe ne sannan ya haɗa da tea ɗin ya bata. Saboda maganin shi ba a shan sa. Da maganin shan shi ake yi kafin a ci abinci. Bayan ya bata ta sha ne ya kalle ta ce, za ki iya yafe mini? Please. Wani kallo ta wurga masa da baka da hankali. Ba zan taɓa yafe maka ba, kuma an jima zan tafi gida. Kuma wallahi kar ka sake, kar ka sake ka gaya ma Umma da ya faru tsakanin ni da kai. Saboda ni ɗin na farka da Allah, Allah shi zai saka min dukkan abin da ka mini. Ba za ki je gida a haka ba. Ki bari idan kika ƙara samun sauƙi sai ki je, na miki alƙawari ni da kaina zan kai ki. Amma na san ai idan kika je ai za ki dawo ko? A fusace ta faɗi take cewa, in dawo in maka me? In dawo ka ida kashe ni? Ko ko in dawo ka mini abin da baka ida ba? Ko ko ka mini illar da kace za ka mini ta sai na tsani ɗa namiji? Ai ko a haka ka bar ni. Ka gama sa mini tsanar ɗa namiji. Kallonta yake yi cikin tashin hankali yadda take furucinta, da gani ka san babu tausayi a cikinta kuma babu tunanin rahamarsa a cikin zuciyarta. Dan koma menene kam za ta iya masa. Yana roƙon Allah ya sanyaya mata zuciyarta, kar ta riƙe sa a zuciyarta. A yanzu har ga Allah baya jin zai iya rabuwa da ita. Da ya samu lokacin da fitar da damuwar da ke damunsa, ba zai ji zai iya rabuwa da ita ba. Bai yi tunanin ba ma akwai wadda za ta iya ɗaukar matsalarsa ba. Har haka sai ita, ita ɗin ma wai don dole aka mata. Ɗin ma dan an mata ta ƙarfi ne, to ina ga hankali kwance ne. Bai taɓa samun wata natsuwa ga wata ‘ya mace ba. Hatta Hanifa ma ba ta sa shi ya samu wannan natsuwar ba. Dama dai ai ita ce ko Hanifan matarsa. Bai samu wannan natsuwar da ita ba, kamar yadda ya samu natsuwa da Kairat. Don haka kam ita ce kaɗai maganin matsalarsa. Tabbas dama an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau saman dutse ba zai taɓa hango sa ba. Shi kam ashe da ya ma kansa babbar illa. Da a ce ya yi gaggawar sakinta, wallahi tabbas da shi ne zai yi kuka. Don saboda ya gane ita ce kaɗai maganin matsalarsa, ita ce maganin damuwarsa, ita ce macen da ya jima yana nufin samunta. Gashi dai ashe Allah ya cika masa burinsa, abbansa ne sanadi. Tun daga ranar dai gogan kai bai ƙara fita ko ina ba, ko ina bai je ba. Wajen aiki ma ai ya ɗauki hutu. Sai dai ya je idan an kira sallah ne ya je ya yi sallah sai ya dawo. Kuma idan ma zai fita sai ya kila gida. Mai gadi ma ya gargaɗe sa akan ko da ta fito kar ya saki ya bar ta ta fita. Idan har ko ya bar ta ta fita, to tabbas a bakin aikinsa. Shi kuma ina zai yarda da wannan galala? Ai ko ya ce masa insha Allah ba zai taɓa bari ta fita ba. Haka kam aka yi. Dan kai Kairat ko tana so ta fita cikin gidan babu dama, ta so wurin bila adadan, amma kam ina, an hana ta ta fita. Ƙarshen ta ma cewa yake ai oga ne ya rufe gidan. Wannan abu na ƙona mata rai, bayan da ta iya haka take koma, duk da ba wata lafiya ta ida isa ta ba, dan da zaka ganin ta ma ka san ba wai lafiya ta ishe ta ba, dan kafuwan kam jan su ne kawai take yi irin na ƙarfin halin nan, dan kan ba ƙaramin rauni ya ji mata ba kam sosai. Ranar nan dai haka take ta yi, kullum dai sa'a take nema dai yadda za ta barin gidan nan, amma ina, komai ya ci tara.
Haka nan bai fasa leƙawa ɗakin nata ba kam ko don duba ta. Maganin kan ba ta sha, sai kullum idan ya zo ya mata ta ƙarfi ne sannan za ta sha shi. Ma kam ta daina dafawa da su, sai dai ta dafa iya cikinta ta ci sa. A ana haka haka dai har aka wata guda, yanzu kam ta warke karas, ba alamun wannan rauni da aka ji mata, dan tafiyarta ta miƙe daidai. Gogon ne yau ke zanne akan falo yana ta tunane tunane, yana saƙa yana warware abinsa shi kaɗai. Tunanin shi ɗaya, yanzu ɗin haka rayuwa za ta tahiya, shi kam wallahi yana da buƙatar matarsa, don wallahi haƙurin da ma yayi na wata ɗaya wallahi da ƙyar yayi sa, don bai taɓa tunanin ba zai kai wata ɗayan ma bai sake neman haƙƙinsa ba. Don wallahi tun ranar da ya jarraba ya ji ba zai iya koda kwana 2 ba, ƙarfin hali kawai yake yi. Kam gaskiya ya kamata dai dukkan mai yiwuwa yau kai a yi ta ƙare, dan ba zai iya ba. Ta riga ta masa sabon da ba zai iya haƙura da ita ba. Wallahi ko da giftawa ta zo yi ta gabansa sai ya ji komai nasa ya birkice, kai hatta ta girgiza. Hukum Kairat abin duniya kam yanzu kam ya biya dame ta, ta kasa gane yanayinta baki ɗaya. Wasu abubuwa ne suke ɓillo mata wanda ita da kanta bata san daga ina ba. Ba ta jin daɗin jikinta ko ɗaya, sai wani irin abubuwa da take yi, yanayin bacci kullum ko da wani lokaci bacci ba ta gajiya da su. Ga shegen kwaɗayi, abinci kowane tarbo gabanta ita kam san shi take yi. Abin duniya kam ya taru ya mata yawa yanzu kam. Abin da ya tara ta daga bacci, jin ta tana kwaɗayi. Za ta sha agwaluma. Wani ta ga ina za ta samu agwaluma, ita da fitan ma ba yi take ba. Ko dai tashi za ta je ta samu mai gadi ta fasa ya sayo mata idan zai tafi. In ma Allah ya sa ya tafi, wallahi tana fita za ta gudu ita ma ta bar gida. Shawara ita ce ta yanke, sannan ta ɗauko hijab ɗinta ta zura ta fito a hankali tana sakkowa. Kowa take yi a hankali a hankali har ta kawo falon gidan, bata ma lura da yana zaune a gurin ba. Ce ne ya ce mata a hankali, ina ne zaki? Bata juya ba har sai da ya ƙara cewa ina zaki ne na ce. Juyawa ta a hankali ta ce, saƙo zan bayar a waje ne. Saƙo, me zaki ba da a wajen? Ki kawo zan kai miki mana. A'a, ka bar shi, ba ma sai ka kai ba, ni da kaina zan kai. Miƙe waye domin don zuwa kusa da ita, ja baya ta yi kaɗan. Bani mana na kai masa, idan ma saƙon ne ke so ki ba mai gadi, ko? Dan na ji ya ce kwanakin ga kina yawan aikinsa. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi ta ce, oh, kenan ka ce jarida kasa ake yi maka a cikin gidan ko? Girgiza kai yayi alama a'a, ai na ga gidana ne ko? Ai wannan ba shine jarida ba, yana da kyau ka san me ke faruwa a cikin gidanka ko? Kawai ta ce. Ɗan ƙara tako ya kaɗan zuwa gabanta, shi kuma son yake ko da ya ne ya ji ta a jikin shi, ya ɗan rungume ta ko da kaɗan ne, kai ko da ma za ta dake shi ya ɗan ji ta dai a jikin shi, ko ya ne zai samu ɗan sanyi. Ta yi da baya da sauri don ta gane me nihin shi, ai kuwa kafin ya ankara don turaren da ya sa bai yi mata ba ko kaɗan, ai kuwa ina amai ne ya ƙwace mata don sai da ta wanke shi da shi tas a jikin shi. Sannan ta koma baya a galabaice don da duk abin da ta ci duk ta maido sa. Da sauri ya kanta ya ce, subhanallah, me ke faruwa? Lafiya ki? Baki da lafiya daman? Gigice yake wannan zancen. Sannan ya kamo ta ya jawo ta domin haura ta akan salon in ta zauna, don daga yanayinta ba ta da wani ƙwari, don dukkan abin da ta ci kam ya ƙare. Bayan ya zannar da ita ne yake cewa, Kairat, me ke faruwa? Baki da lafiya ne? Kuma na ga ai ɗazu na shiga, me yasa baki gaya mana baki da lafiya ba a baki abin da zaki sha ki samu sauƙi? Tura shi ta yi baya kaɗan ta ce, don Allah ka yi baya, ba na son wannan turaren naka. Kallon jikin nasa ya yi sannan ya ce, wannan turaren ne ba kya son wari? Kairat ya faɗi da alamar mamaki, da alamar mamaki yake tambaya. Kairat ya faɗi a sanyaye, menene, me ke faruwa? Kanta ta yi don daga yanayin da ya yi magana ya sa sai ta ji wani iri. Me ke faruwa? Gaya mini, yaushe rabonki da period? Lokacin ne ma ta tuno aiko gabanta ne mummunan faɗuwa, don wallahi lokacin da ya kamata ta yi sa aiko ya wuce. Aiko da sauri ta miƙe tsaye, ta mance da dukkan halin da take ciki, don har wata juwa ma take gani, amma yanzu kam ina tashin hankali ya zarce wancan. Aiko hannu ta haura saman kai tana ƙwarza ihu ta ce, na shiga uku, na lalace, me kake nufi kenan da ni? Kana nufin ciki ne da ni? Wallahi kam ka cuce ni, Allah ya isa ba zan yafe maka ba. Kuka take yi har tana da ƙahuwa, tashin hankali dai kam ka zo ka gane shi, dan bata san ma ina za ta sa rayuwarta ba. Ta yi tunanin wancan abin idan har ta ɓoye sa to tabbas ya ɓoye, ashe ashe akwai wata a baya bayan waccan ƙurar. Ciki fa, ta kai wannan abin kunyar ina ciki. Kallonsa ta ce, Wallahi Allah dole ma ka san yadda za ka yi da shi. Ni kan ba zan yawo da cikin shege ba. Wallahi ko ka zubda shi ko na kashe kaina ga baki ɗaya na huta. In ce ina da wannan kunya. Wannan abun kunya ai yayi yawa haka, yayi over. Ai da sauri ya miƙe saboda furucin da ta yi, tabbas bai so shi ko kaɗan. A kan ya zaki zidda mana ciki? Ai na gaya miki ko? Ke ɗin harra mata ce ko? Ita kam cikin tashin hankalin take ciki ba ta gane ma duka abin da yake, idan dai har ba magana cewa eh zai zubda ba ne, dan ba za ta taɓa fahimtar sa ba. Ganin dai abin zai kai su har dare ana ta abu ɗaya ya ƙi ya ƙi canyewa, ga waccan larurariyar tana ta sharar baccin ta ma ba san halin da ake ciki ba. Ai kuwa zagi ran nan kam ya sha shi, uwaye kaɗai abe zaga, amma duk wani zagin da zai ƙare a kansa ba wanda bata mai. Ta kira sa fasiki, karuwi, annamimi, kai ba da irin zagin da bata masa ba. Ita dai kawai yanzu gurinta a zidda ciki shine mafita kawai idan har yana son buƙatar zaman lafiya, ko ta kashe kanta. Alƙawalin cewa ba za ta taɓa ran wannan cikin a cikinta ba. Ya ga dai abin sai a hankali sannan ya ce mata, ki je ki shirya, ni ma zan shirya, za mu je gida. Mu je gida mu yi mi? Ai idan har ba cewa kai mu je a zubar ba, to wallahi ba inda zani. Salon ka ƙara sa ni wani bala'in ko a ce na je na kwaso a cikin shege. Tun lokacin da nake cewa ka kai ni gidan baka kai ni ba, sai yanzu da ka kwaso abun kunya ka rarraba mini shine kake cewa mu tai ko? To wallahi Allah sai dai mu je ka zubar, idan ka zubar can ta matse maka, ni kuma zan gudu in tafiya ta, ba zan iya da wannan abun kunyar ba. Ma kam yanzu dariya ma yake basa, to ta gudu ta je ina? Inda ta je sai ta dawo, saboda ita in tashi ce, kuma wallahi ko da bata dawo ba shi in sai ya nemo ta, balle ma ba inda za ta tahiya. Iya gudun ruwanta ta ce gida za ta je ko, to su da kansu din ma za su maido ta. A hankali ya ce mata, na ce ki daina wannan tsalle-tsallen ko, ki je ki shirya, ni ma zan je in shirya, mu je ko? In ma cikin kike so a zubar to za a zubar, ki je ki shirya sai mu je a zubar. Ya faɗi haka ne domin dan ya samu dai ta je dai ta shirya, dan idan ta shiga motar ba ma sai in ta iya fitowa ba ne sannan za ta gane ina za a. Kam daɗi yake ji, dan wallahi mutum ne shi mai son yara. Daɗi yake ji har cikin ransa, amma ya so a ce ya zo ba ta wannan halin ba, ya so a ce ya so ya zo ta hanyar lokacin da suke soyayya da uwarsa, wanda za su nuna masa kulawa sosai ba ta wannan fanni ba. Ya san wannan shagen taurin kai na Kairat, Allah dai ya sauwaƙa kawai. Allah sa mata iya kula masa da bebinsa. Ko shi yin ma me yasa ya mata gaugawa faɗi haka? Da ma ya ƙyale ta, da kuma bata biyo baya ba. Amma dai kam hakan shi yafi, dan yau komai za a yi za a yi shi ne. Ko da cikin bai fito ba, yau kowa sai ya san da ita ɗin tasa ce, ita ɗin mallakinsa ce. Ya gaji da ƙumbiya ƙumbiyar da yake yi, a buga haƙƙinsa yana kai kawo, amma bai da damar da zai taɓa sa. Maza kenan. To assalamu alaikum yan uwa, to ku dakace mu dai a cikin kashi na 31.